Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga wani alaƙa da shi, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kamin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu, muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa daga hannu ya ce Allahu Akbar. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda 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 Allah da ya halicce shi babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu malam yake gaya mun a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000. 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Talakawa bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin bayan Allah ya ɗauki nauyinsu suka je suka aikin hajji. Na san idan aikin hajji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba, shugaba tawagarka duk wanda yake da biza ya shiga jirgi zuwa Saudiya na bashi kujera maka, duk wanda yake da biza. Shugaba haka ne? Duk wanda ke da biza. Sheikh Ismaila Kumo Basirka, akwai shekarar da muka zo tsautsai ya sa an masa biza bai sai da zai je maka ba, amma fasfot ɗinsa na aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa mai gida ce to duk mai biza shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Yace ni ina da biza ma amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake magana? Sai da muka je Saudiya aka masa karo karo guzuri. Da Allah barin tambaye ku, bawan Allah da ya tsare wa addinin musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba, ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina, daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa ɗaya da mai ido ɗaya da mai hannu ɗaya da banda Allah babu wanda sai iyaka waɗanda zaka samu. Da mata marasa galiho da waɗanda mazaje su suka mutu suka basu suka shiga halin iyasu suka rasa inda za su shiga, da 'yan gudun hijira da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda zaka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah bari tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta iyalansa ta taso mu zo mu shiga a yi da mu, kwaɗayi ya kawo mu ko taimakon addini ya kawo mu? Ya cancanci mu shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin masu kuɗin a Katsina, ramin kura daga kusan 'ya'yanku. To faɗa mun wane ne harkarsa ta taɓa tasowa muka ɓata hankali mu mai wannan irin tafiyar domin mu zo mu shiga cikin wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya yi wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini ne hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan wata kare ta addinin musulunci.
Ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-irensu. Ina faɗin wannan magana ba don na ziga shi ba, sai dan na san cewa abin da na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne da an daɗe da wuce wuri. Ba ɗabi'arsa ba ce, ba al'adarsa ba ce. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alƙiyama.
Wani abu kaga yana slow, yana ɓata lokaci, sifa ce ta munafinci, saboda Allah da kansa ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati, sai Allah ya ce me? Qamu kusala. Idan sun tashi za su bautawa Allah sai su yi kasala. Amma in aikin shedanci ne sun fi kowa capacity da nuna isa da nuna cewa su su iya. Amma harka addini fa, a ɗazun nan muna tafiya muna magana game da matsala ta muna ganin muna kallon coci cocin nan naku na jukwai jukwai nan, na ce kai jukwai nan akwai coci. Sai ɗaya daga cikin mu yake cewa to ai su haɗin kan da suke da shi game da addinin su, duk wanda zai zo coci sai ya yi rijista, sannan duk Sunday akwai abin da zai bayar na kuɗin coci. Da aka kaga yanzu pastor in yana coci yana da cocinsa, idan yana da mutane dubu, idan yana mutane 500 a cikin cocinsa mabiyansa, idan kowa zai ba da 1,000 a sati yana da nawa? Kaga yana da 500,000, cocinsa tana 500,000 da sati. Sannan ɗan da aka haifa yau sai an kai shi shi ma cocin an masa rijista, an ce wannan ɗan na coci ne, shi ma in ya taso cocin zai wa aiki. Ba haka suke yi ba? To amma in ka zo masallaci, nan masallacin kuna sallan juma'a ba? To akalla za ka lissafa masallacin da ana sallan juma'a mutane 200, fiye da 200 suna sallah nan. Haka ne? Ni na taba sallan, ban kamar ban taba sallan juma'a nan ba, kamar na taba yi sau ɗaya. Eh? Baba su kuna kaiwa 200 ko? Eh? Misali. Amma insha Allah a mutane 200 da za su yi sallah a masallacin nan, in aka fita ana neman fi sabilillah sai ga da kyar da tara 5,000. Maruwata ne na ƙarshe mutane, maƙiya Allah. A yanzu masallacin mu na Shema, ɗaya daga cikin agaji yake gaya mu masallacin Sheka baka gumi can karo. Ka san dai masallacin da ke cika irin wannan masallacin yana da wahala, saboda mutane ne ke sallah a cika masallacin, a cika haraba, a cika tituna, har ma ana gaya mutane su zai tare mutane hanyar wucewa. Duk titin da ka sanin nan da kake ganin nan mutane na cika shi a sallar juma'a. Amma ya ce min an yi da gaske ne aka zaga ana fi sabilillah a samu naira 15,000 ko 20,000 a ranar juma'a. Kuma yanzu haka masallacin akwai project babba, so ake a fasa masallacin a yi babban masallaci tunda an ba da wani fili a kusa da masallacin, sai a yi masallacin ya zama sama da ƙasa. Na gaya maka ko bulo ɗaya ba fara siya ba. A 15,000 ɗin da ake tarawa ne mutane nawa? Na tabbata mutanen da ke sallah a wannan masallacin sun wuce mutane 300,000. Sun mutane 300 zuwa 400. Mutane na da yawa. Amma ni ce min mai akwai sanda a masallacin idi. Idi ka dai san idi ai. Idi ka san yawan mutane da ke zuwa idi? Mata da maza ne za ga mutane kwansu da kwalkwatansu. Ya ce da ƙyar aka tara naira 160,000 a duk idin gaba ɗaya, abinda suka bayar kenan a aikin addini. Kar ka zo masallacin mu na unguwa sa kar ka yi tambaya. Dan ya ce akwai sanda iya sauka ne fi sabilillahi ko sisi baya samu. Sai ya da kwandon ya aje. Ga baba na yana miƙewa na ya ce fi sabilillahi zai zaga zai zaga bai wuce mutane uku su baya, amma mutanen na masallacin da sai ga an cika ana sallah. Kaddara kowa zai ba da 500 biyar, nawa za a yi? Ga project kuna yi. Akalla mutanen da suke sallah yanzu magariba sai ga an wuce 20 zuwa 30. Eh? Ka gani? Masallacin nan tana da generator ana sayan mai, masallacin nan yana da kati ana sa kati, masallacin nan yana da abubuwa da yawa, kafet gashi nan za a canza a yi wani. Ya so amma in an tashi, baba nawa kake samun ka zaga? Eh? Ka gani? 2,000. Wannan lokacin mutum da zai miƙa ya ce gashi. Dan Allah yanzu Duk da talaka da mai kuɗi kowa na san yana kashe fiye da 1,000 a rana. Kowa ya kai a wannan tsarin na Tinubu sai ka kashe fiye da 1,000 a rana a abinci da zaka ci kawai da safe. Raji ko? Kaga wasu wajen shayi. Ya ce wani mai shayi 1,000 za ka ci. Amma a harkar yanzu dan Allah yanzu wannan baban kunya ba ne. Sai ka tsaya kayi lissafi za ka gane karatun fa. Ka je duk masallatai muka gani. Wai mutane suna jira sai an musu wa'azi su bayar. In baka musu wa'azi ba za su bayar ba. Allah da gaske. Sai an hada su Allah da Annabi sannan su bayar. A tunda ba wajibi ba ne shi kenan. Sai zo ya sallah har ma ya tuhume masallaci ya ce wani duk wannan neman fi sabilillah da ake mai ake da kuɗin. Ko ba gaske ba? Ni na ga masallacin ai bai da matsala, wai me ake da kuɗin? To liman ake ba mawa ko kana baki ciki ne? Ba shi kenan ba, tunda abin da kake so ka ji kenan. Eh? Abin yana bani mamaki. Abin yana bani mamaki. To kaga yanzu su sun sanya za su yi su gina addinin su. To shi yasa kaga yanzu a coci duk wanda yake da matsala a cocin ya fi ƙarfin ya je ya bara. Cocin za ta magance mai matsalarsa. Best of abin da yake ake bayarwa. Da aka yi shi memba ne na cocin ya fi ƙarfin ya je ya bara yana neman taimako. Cocin za ta mishi komai. Ni na san mutumin da makwabtanmu ne ya yi gobara, komai sai da ya ƙone na gidan shi. Amma wallahi coci ta zo ta gyara mishi gidan. Aka gyara gidan fiye da na dama. Coci a gabanmu aka yi wannan. Suka zo suka zauna suka sha kwalaben giyansu aka tafa aka yi addu'o'i suka ɗauki da su aka gyara mai komai saboda shi memban cocin ne. Amma mu fa sai a hankali. Musuluncin mu sai dai du'a'i. Gwamnan Borno ya taɓa yin wani magana da jimawa. Ya ce babban, wato wannan a wannan nake nufi. Zulum ya ce babban abin da ya bike bakanta mishi rai game da matsalar da suka shiga na ibtila'in Boko Haram a jihar Borno, da yadda aka ɗaiɗaita rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Ya ce ƙasashen yamma na kafirai sun fi ƙasashen musulunci taimaka musu, suke taimaka musu. Amma ka duba arzikin da Allah ya wa ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi, amma babu wani ibtila'i da zai fada wa musulmi a yankuna kaga taimakon su sai dai taimakon Amerika. Su kuma Amerika suna yi ne da mai da zuciya biyu ba da zuciya ɗaya ba. Amma ƴan uwanmu musulmi babu hannunsu, ba dan ba su da wa ba, ba dan ba su da dukiyar ba. To kaje da ake yakan mu. Zulum ya ce aksarin taimakon da suka samu a jihar Borno domin dawo da jihar Borno hayyacinta daga ƙasan Turai ne. To yanzu kuma Turai ɗin za ta ce ga abin da take so a jihar shi, ce a haka da haka ake yakan mu. Da haka ake yakan mu. Da irin wannan abubuwan Amerika ta cinye duniya. Za ta baka ta ansa da wa? Ta baka da dama ta ansa da hannun hagu. Wannan shi ne abin da yake faruwa. To mummunai na ƙwarai idan alkhairi ya zo suka yi hoɓɓasa su yi alkhairi. Yanzu wannan fa yarinyar da aka ci a daura mata aure, wai kuɗin buɗe fuska kawai naira miliyan 50. Naira nawa? Ka tambayi wanda ya ba da miliyan 50 ɗin nan nawa ya ba da a masallacin unguwansu? Nawa ya bayar? Ku tambaye shi. Nawa ya bayar a masallacin unguwansu? Nawa ya bayar don 'yan gudun hijiran da suke gararan ba a jihar Borno, a jihar Zamfara da Katsina suna bara ana mayar da wasu ma kiristoci. Wasu sun koma karuwancin dole saboda an raba su da garuruwansu da dukiyarsu da amfanunukansu. Nawa suka bayar? Kaga kuɗin buɗe fuska kawai naira miliyan 50.
Shikenan ai. Allah ya kiyaye. To kaga idan ka ga mutum a wannan layin, to ka shafa wa kanka ruwa. Wannan kan ba hanyar Allah yake ba. In har abin da zaka ba wa addini zai zama kawai kaga wani ma an zo ana neman taimako, na ba da miliyan 2, kai ka ɗauka yayi da gaske ko? To gashi ya ba da miliyan 50 wajen wa buɗe fuskan amarya. Ba za mu rena wancan miliyan 2 ba. Wanda ya fi addinin mu. Allah ya ce wa kanu lana khashi'i, da sun kasance masu kushu'i ne gare mu.